Yawwa, muna magana ita waccan wasa, Buhari, da kake magana cewa shi Usmanu duk maganganun da ya shirya abi ne ya yi cewa an zauna da shi, an zauna da shi. Kai abin da kake cewa ba a yi zama da Usmanu ba. An dai sa shi cikin layin 'yan tauri ne, in yana iya zuwa ya gwada jarumta ta. Ya ce an baka da gaigai da karhuna duk na gidanku sai da an tara masu ga jikinka. Hatta kai ko duki da ke haka yi sai da ma kan ruga da gudu cikin 'yan kan lokacin zuwa adda an ka riko ka an ka dawo da kai cikin hili. Da gaske adda uku ka kare tun gida kafin ka shigo hili?
Wallahi ni da zan na wasa alame babu wanda ya san sirri na.
A'a Buhari, an ce fa sai da an ka daura ma dagage da layuka saboda shi bai ɗauki taurin laya da daga a matsayin tauri ba.
Ina ai shi yasa kaga gidanmu ya gidansu. Don saboda duk wanda azzalumi jihar Najeriya gaba ɗai ya san gidan sarkin hawa.
Na'am.
Yau in za ka ambata ce baka san gidansu ba. Yau in za ka ambata ce ɗan gidan wane, ɗan gidan wana. Yanzu duk inda Allah ya taimaka.
Ka yi wa ga magana da kake cewa gidansu, ya ce mahaifanka shi wannan wanda ya ciyo wannan lambar da kake abin nan, ya ce kamar shi ne ma mai taurin na gidanku a wannan lokaci, shi ya dan taurin da an ka sani sananne. Ya ce to har ya rasu in ya haɗu da mahaifi ne oga ya kace mai gida ya kace baba ne. Kai kuma yanzu ka ce kuma baba ne ba kowa ba kowa bane, ana magana jarumta.
A ƙwarai.
Magana ku ta taho ta sha bamban nan wurin. Ka yarda cewa 'yan sun ka haɗu mai gida shi ka ce mai?
A'a. Ina.
Kana kariyar mutuncin gidanku ne ko kuma a'a kana ɓoye gaskiya ne, gaskiya haka?
Gaskiya ta ne ka faɗi.
Ta.
Tunda uwaye na dai jihar Kebbi kowa zarumai san su. To ni ga zaruntakar da ya ce uwaye na. Ni uwaye na sun yi uba ni zaruntaka.
Mi a hujjarka na yadda da ka faɗe ta haka eh.
Madalla. To hujjar da zan baka ta cewa uwaye na sun yi uwaye ne zaruntaka. Uwaye na kowa ya san su ga haraka kuma gare ta sun kalankanta kuma bata taɓa ba su ruwa ba. Ba su taɓa tunkara abu ba su kai ba.
Na'am.
Ko a ƙasa ga tsoho mahoroci babu wanda bai san uba na ba. Baba ne bai horota ba.
Gaskiya ne.
Bai yi tauri ba. To wani wuri na zai cewa ya gadi zaruntaka. Kai da babanka bai yi tauri ba, bai yi horota ba. Ubanka a ce ya zaruntaka ba gaskiya na ba.
To Buhari, ka yi magana wancan lokaci kake na dalilin abin da ya kawo matsala da kai da sarkin tauri cewa ya ba Nura kuɗi ya ta da shi ya yi wasa ya ban ma adduna. Ya zo ya yi wasan na Nura da yake dan amana ka ne kuma ya gaya maka wannan abin da ya faru. To na farko ya ce shi tun da yake Nura ma bai taɓa mai kiɗi ba ballantana har shi wasa hilin Nura. Kaji na farko kenan?
Na'am.
Eh, a shi ya faɗi ai ni ba kariya te nake ba.
Na'am, Aisha ni
Ina tuna maka ne da maganar da kai da kuma ansar da an ka baka.
Kwarai.
Ko ba gaskiya ba don kaka ce baka jiya ba.
Na'am alame.
Eh, ya ce shi Nura ma bai taɓa mai kiɗi ba.
Na'am.
Shi da hadari yayi wasa tun da yake Nura ma bai taɓa mai kiɗi yayi wasa ba. Kaji number 1 kenan.
Na'am.
Ya ce lokacin da kake bada magana akwai titi biyu ƙofar kola.
Na'am.
Lokacin nan titi guda.
Na'am.
Ya ce titi biyu ne. Ko kai kace biyu ya ce guda ko kuma shi ya
Ni na ni ce guda ya ce biyu na.
Ya ce biyu ne. Saboda haka ya ce ka da wannan ma ya isa ya tabbatar da cewa maganar nan da ka faɗi ba daidai take ba. Ka yarda cewa wannan lokaci da gaske shin Nura bai taɓa yi ma sarkin tauri waƙa ba?
Ƙarya shi kai.
Ya taɓa wasa hilin Nura?
Wallahi bai da zarumin da ya kai mai Nura.
Bai da makiɗin da ya kai mai Nura?
Bai da makiɗin da ya kai.
Ya taɓa wasa hilin Nura?
Wasa?
Eh.
Ai shi ce ma bai taɓa wasa hilin Nura ba, ai rashin kunya ɗaya na.
Mi a hujja ka ina da ina ya wasa hilin Nura?
Madalla, babu inda jihar Kano bai wasa ga Nura ba.
Shi sarkin tauri?
Babu inda jihar Kano bai wasa tare Nura ba. Duk jihar Kano.
Kana nufin shekara 13 da ta wuce Nura shina kiɗi shi dai?
Nura? Nura ya sha uku yana kiɗi.
Tun lokacin da hadari ya rasu.
Nura yanzu rasuwa hadari an shekara 13.
An hi.
Tun rasuwa Hadari Nura ɗo wasa yau shekara 20 kenan.
Wato kana tabbatar ma da Sarkin Tauri ya tuna cewa ya yi wasa, ka ce sai ka ce wuri kaza sun yi wasa, wuri kaza sun yi wasa.
Yanzu kaga
Saboda mu hawa ga abu muna son a yi shi da hujja.
Yanzu kaga Bakin Kuda.
Duk wani shaci haɗi wato Bakin Kuda.
Yanzu kaga Bakin Kuda.
Ya yi wasa.
Ya yi wasa da Nura.
Ta.
Nan shi ya su shi ya kwada.
Ta.
Ya yi wasa da Nura. Nan bakin Science. Ya yi wasa da Nura. Ilele ya abin gami take suna Kuda. Ya yi wasa da
In magana gare ka taso.
Kana ji? Ya yi wasa da Ya yi wasa da Nura.
A, taso. Oh, to.
Ka gane ko? Sannan nan abin ga nan bakin gidan yari.
Na'am. Na'am.
Ya yi wasa da Nura.
Ya yi wasa tare da Nura.
Kwarai.
To, wannan maganar sace wadda ya faɗi ita nan maimaita ma. Kuma akan adalci a Buhari, duk cikin maganganun nan da ka yi, idan yau sarki ya ce Al'amin taso daga Sokoto ka taho, saboda maganar da Buhari ya yi kaza wuri kaza, ban yarda da ita ba. To duk da ni dai na yi niyyar rufe chapter nan daga wanga karo, saboda mu gaskiya a aiki wannan mu mun hison mu ga an daidaita. Ba a taho ana jiwa juna wanga ya ce ƙarya ba ne wanga, ko wannan ko yana da iyali, ko wannan ko ya girma, ba ƙaramin yaro yake ba. Wannan ba girman ku ba ne ku zauna kuna irin waɗanga abubuwa. Ni ana wa tunani kenan. Abu ne wanda ya kamata ku binne shi, in ma wata tsohuwar gaba ce, in ya ga dama yau ya tada tuba, to wannan ba wani abu ne, sai ku ci gaba da yin abin ku cikin hili. Sannan mu sanin mu jarumai ba su faɗa in ba cikin hili ba, ba adawa ba cikin hili ba. To saboda haka ni ina ba ku shawara da kai da Sarkin Tauri Usmanu, wanga abubuwa ku rihe su daga wanga lokaci Buhari. In dai wani abu ne kamar yadda ka kalubalance shi, a zo a fadar mai martaba Sarkin Gwandu, saboda wagga magana ta ku da kai da shi ta yaɗu duk duniya ta ji ta.
Kwarai.
Kuma kowa yana bibiyar waɗanga in dai abu ne mai ma'abuta sauraron abubuwan Tauri ne.
Kwarai.
To kamata ya a ce wannan abu an rufe wanga feji, amma duk da haka nan fa idan ya kira da wata magana wadda ba ta tozarci ba ce da cin mutunci, zan ba shi dama ya mai da martani kamar yadda ni baka dama.
Ba matsala. A ba matsala.
A Buhari.
Na'am.
Bari mu takaita, duk da akwai maganganu waɗanda kila cikin na zan iya mantawa. Ban sani ba akwai wata magana tashi guda wadda haka sun kawo martani ko duk na kawo masu.
A ai ni yanzu haka duk abin da nika so in faɗa mai.
Ka faɗi.
Na faɗa mai.
Ta.
Don haka ni yanzu abin da ɗaya nika so ni yanzu don Allah a samu wanda zai aza mana adda daga ni sai Usman. Kuma a kiri ɗan midiya, ɗan jarida, to hina zanne a yi gaba ne ya tabbata gaskiya kuwa.
Buhari.
Na'am.
An ce baka taɓa cin magani ya kama jikinka ba duk abubuwan da haka yi.
Na'am.
Da mi kaka wasa?
Eh?
In baka da magani da mi ne haka wasa?
To kai ne ka tambaya kai alaƙa.
A'a, kai dai zan tambaya.
Don ni na san da abin da nika
Ai, dubarun da kake su muke so ka gaya ma duniya shin da waɗanne dubaru ne tunda baka dai da magani ga jikinka.
Ni abin da ya sa nika son a san da magani nika aiki. A tabbatar da ni da magani nika aiki.
Na'am.
To a kawo ni ga ni ga Usman.
Na'am.
A aji adda. Ko rodu. Ko sifirin. A kawo a aji. A cewa gargadama dai a raba ta.
Kuma daga rana a ce to an samu ku a sa muku sarautar nan in ya yadda in ka kada shi A naɗa ka tun daga nan.
ya yadda. Madalla.
In kuma ya kada kai, kai kuma ka cire duk kayan ka ce sarki na yi mubaya'a.
Na yi muwabi a nan. Kuma kai ni ko shi ka tahiya da ko ni wallahi ko karewa ni bai karewa ba ina ban mai sarauta ta. Ya je yadda bai da magani. Duniya ta gani.
Kai abin da kake so ka nuna ka hishi zarumta, ka hishi magani.
Ni ka ji ɗaya abin da ka so.
Ko kuma ya nuna maka ya hika magani.
Madalla to ni haka ni duk wanga cece ku ce ai in ka lura duk cece ku da aka yi wallahi ce kawo shi.
Abin da kake buƙata kenan.
Don abin da an ka sani ɗan tauri gaba ku hili da ka hito ni hito to a yi ta ta ƙari. Babu gaba tsakanin ɗan tauri da ɗan tauri. Abin da an ka sani a ɗan tauri da ka taho in dai ina adawa da kai to ina iya komawa gehe ka koma gehe. Makiɗi abin da nika so in makiɗinka ya kire ka ko ba kiɗi na ba ina kuwa. In ka yi kuwa in yi kuwa. Kai da adda wurinka. Da can kowa ya taho da abin da aka gare ya azama wani.
Ku yi sare-sare.
Kowa ya sauke mu wani lodi.
A'a, abu ya koma faɗa kenan.
To nan aka A'a, ai ba faɗa na ba. Ai da hilin tauri babu faɗa.
A'a, faɗa kai ko. Kai ko kana ɗauko makami ya ɗauko makami ku buga ka ce ba faɗa kun kai ba.
To ina aka gano magani banda
Wasa wannan ba haka ba ne. A dai kawo ƙaruwa a aje ku a ce muku ga abin da kuka Yanzu kamar yadda ɗan ƙwarai yayi ni haka ne ka son a yi muku.
Abin da an ka sani a tauri. Na'am. Madalla.
Don ya ce da an yadda ya shiga wasan nan Da ƙaruhon da ka taho da su da na ɗan ƙwarai sai ya gama da su.
Ai, muna haka.
To haka dama shi azarumtat.
To abin da nika faɗa ma, to wanda an haƙira ya ƙi zuwa, yaushe na zai na kare adda? Ni wallahi yanzu
Tun da wuri ya ba da hujja ta cewa an ƙi yadda an rubuta ba a yin wasan nan da shi.
wallahi ƙarya shi Wallahi ƙarya shi kai. Ko list wallahi ba a rubuta sunan kowa ba, sai da an ka to an ka ce waɗanne 'yan tauri annan. A yi list ɗinsu. Nan na an ka rubuta 'yan tauri gaba ɗai. Sannan wanga duk wanga ce ku ce da gani shi ya kawo shi.
Buhari, shin ma me yasa in ka yi wasa da ƙaruwa in ba yaranka ba babu masu ɗaukar guntayen ƙarhe?
Wallahi ni zan faɗa ma wagga magana, kuma duk mai kallon tauri jihar Kebbi ya sani. Ban taɓa dawo da guntun ƙarfe gida ba. Wallahi duk kuwa duk gudun da ana yi a kwashe guntu aina aina, wallahi masoya ɗaya na ka ɗauka wanga ya ta walde.
To amma sarki ya ce yaranka na.
Shi sai Wallahi
Su ka ɗauke ƙarhon nan don ka a gane almundahanar da kawo ƙarhon nan.
Yanzu Al'amin, wallahi in zan hita hili, duk kasa ɗin da haka gani ni ɗaya nake, ba ni da yaro.
Ha, ka yi faɗa kanka kace min kwamboye ake maka yaran da sauransu.
Ai abin da nika faɗa ma Alamin, in ni ta wurin duk abokai na yan wasa, in mun ka te wurin wasa, kowa tsayi ne yake. In ka shiga hili ban shiga, ban yi makara. In ni shiga ni ɗaya nika tsayi na. Shi yasa duk wasannin da za ka gani nau ni ɗaya haka gani. Adduna ko yaro ya ɗo adda sai dai aji tsakiyar hili ɗaya da wata.
Kayanka na wasa sai dai su kai masu dawo wasu.
Sai dai a kai ɗaya a dawo.
Amma yaro bai tsayawa yana miƙo ma ƙarhe ko kuma in kai su tattara?
Wallahi ba su komi, duk wanda har ga dogon tuna shi da uzuri da shi.
Shi adda uzuri da shi.
Kuma wanga na baka korafi, ka tambi duk ɗan kallon wasa. Ya taɓa ganin ɗan manya ya dawo da guntun ƙarfe gida? Wallahi ban taɓa dawo da shi ba.
Baka taɓa dawo da guntun ƙarhe?
Ban taɓa dawa ba.
Buhari ɗan manya.
Na'am.
Lokacin da mun ka tattauna da Nura shi yaron hadari.
Na'am.
Akwai magana da shi sarki ya ce ya huskanta ga maganganun da Nura ya yi.
Na'am.
A matsayinka na mai koɗa kanka wanda misali ka yi kowa magani kana ɗaya daga ciki, ko kuma ka ma aza kanka a matsayin wanda ya fi kowa tauri cikin matasan birnin Kebbi da manyansu.
Na'am.
Nura ya tashi lisahin zarumai ya kisa sunanka.
Na'am.
A hakan haka ya kazinjina ma Nura na cewa shi ya nuna ma rashin cewa kai ba jarumi ba ne.
Na'am.
Shi yana da shaidar Nura shi ya tabbatar da cewa ba jarumi kake ba.
Na'am.
Shin ka yarda cewa Nura shi ya nuna cewa ya nuna rashin zarumtaka?
A'a.
Mi a dalilin ka?
Madalla.
Ka yarda Nura bai kawo sunanka cikin jarumai ba?
Bai kawo ba.
Misa bai kawo? To tun ka hi kowa shi ka ƙyale ka.
A'a.
Bai kawo sunanka cikin jarumai.
Abin da nika son ka sani. Alame. Ai zarumi Allah kai ne.
Na'am.
Ko ba a so ba. Yau shi Nura ya san kowa an ni. Yau akwai waɗanda in bai faɗi sunansu ba. Shi kenan suna iya kama mitin suna wata gaba da shi.
Na'am.
Dan manya bai damu da wannan ba. Dan manya da ka ce babbana, da kakka ce babbana, ba ka hana mai abin da zai yi. Sannan Nura waɗanda ya kawo, inda ni gode ma Allah. Babu guda cikinsu mai cewa ya kai ɗan manya. Babu supporters wanda ka cewa waɗanga da Nura ya zano sun kai ɗan manya. To ni abin adawata.
To kana nufin irin yanzu waɗanga yaran da ke tashe da waɗanda ya kawo, duk da ya ce shi ya hibin zamani, shi Nura da kai ne ya gaya mai, ya ce to shi fa ya hibin yaran ga na zamani, shi yasa bai abin nan. Ya ce ya kawo irin su Baban Gida a Galgala, ya kawo irin su Ɗan Allo na Jega da dai wasu 'yan tauri da ya kawo. Kana nufin duk waɗanga yan aka tattara su duka his tauri?
A kai kuma ai waɗanga ƙasa gare musu. Ai yanzu waɗanga gaba ɗaya cikinsu babu mai cewa shi adawa ɗan manya.
Misa?
Don kowa ganin sama da ƙasa mai gida.
Haka su Baban Gida su Bobu haka suka ce ma.
Wallahi ko ganin mai gida ya ce. Shi yasa ban taɓa dubin lamarin yaro ba. Ina da girma na gare su. Kuma har gobe duk cikinsu haɗuwa 100 in mun da mutum sai ya ce mai gida.
Suna baka girma.
To mina na zai sa a faɗe ta midiya in ji zai. Ni ya gaba Allah kai. Sannan duk cikinsu babu mai cewa wa kai wallahi na wuce ɗan manya ko na kai ɗan manya.
Na'am.
To ha ko shi ɗaya sai in gode ma Allah.
To cikin waƙoƙin da ya taɓo lokacin da nace ya taɓo waƙoƙin zarumai har nake ba shi dama in ce na ba shi zaɓi yayi.
Na'am.
Kaga cikin maham na manyan ku da tsaran ku duk yayi.
Na'am.
Ya kawo irin waƙoƙin hadda su Hali Argungu yake.
Hali Bakanike Argungu.
Hali Bakanike Argungu, irin su Ɗan Allo na, tunda Ɗan Allo dai kila ko da kun girme shi kila kaɗan ne ko?
Na ba na ba ga wasa.
Ɗan Allo Na Jega dai ba dai su Zidan.
Ba du ƙasa suke gare mu.
Suna ɗan ƙasa gare ku.
Na.
To ya kawo na manyan ku dai, ya kawo na tsaran ku, ya ɗan yi waƙoƙi na kasan su, tunda wasun su ni ba ma na ba sanin su ne ba.
Ƙwarai Haka nan.
Misa bai waƙa ka ba a matsayin ka na jarumi, bai kawo sunan ka ba kuma bai waƙa ka ba.
Madalla. To ai abin da nika faɗa ma Al'amin. Yanzu ka san kai yanzu ana cewa shin yanzu cikin hirar da ka yi da mutane kala-kala zarumai.
Haka.
Shin wani na ka taɓa hira da shi wanda ya burge ka? Ko kuma wani na haka jin daɗin tattaunawa da shi?
Wannan gaskiya ne.
Eh? To a haka mawaƙi yake.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu kaga ciki ya ɗauko ma irin waƙa Hali Bakaniki.
Kwarai da gaske.
Kaga saboda shina guda gare ta, shina rangadi yana juya.
Kwarai da gaske.
Sannan yana zuwa da shi da makaɗa, ana zuwa ana dawa.
Wannan gaskiya ne.
Ka gane ko? Ta Ɗan Allo ko kaga shi ya yi ta.
Shi ya ƙirƙiri abi ta, ba ta mai gida ne ta.
Ba ta mai gida ne ta ba. Kaga nan duk hikimomi na waɗanda ya san da abin da mai gidan ka yi da wanda ka yi ko shi kana jin wani haka ɗaya kaka jin bari ka ɗauko shi, ko kana ta yaɗai kana iya jin waƙa ta faɗo ma.
Wannan gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Amma yanzu a yi waƙa ta yi waƙa wadda ta tsaru. Ko mutane na haɗi ba a taɓa waɗin ba a taɓa waƙar da ya wadda ta kai ɗan manya daɗi ba. Shi kuwa yi ta.
Shi Nura.
Shi Nura.
Waƙar da ya yi maka bai taɓa waƙa wadda ta mutane ta samu karɓuwa ga mutane ba kamar waƙar.
Wadda ta yi ta daɗi ba. Ƙwarai, don akwai abin da akwai habaicin da ya kai ciki. Wanda 'yan tauri da kai ne har kwamiti an kai an ka zauna. Don ɗaya a yi magana da Nura don mi da ya ka faɗin kalamin nan.
Wannan gaskiya ne.
Kalami ko ɗaya na ya kai, amma ya zama musu ciwon ciki. Nan ce in wani kalami ya zama musu ciwon ciki, don Allah ka ɗibe shi. Ni wurin da nake.
Ya ɗebe.
Eh, bai ɗebe ba, bai Eh, don da nake ni ba a taɓa wanda nika sa in sa da shi ɗan tauri ba.
Bai bari ba. Ta, bari mu takaita abubuwan nan, Buhari ɗan manya, dangane da wagga takaddama da aka ta yi.
Na'am.
Mu rage ma abin tsawo.
Na'am.
Ka ce baka da mai gida cikin waccan hira da mun kai da kai.
Ƙwarai.
Inda ya ga harkar tauri ne.
Ƙwarai.
Har nake cewa na ji wasu 'yan taurin jihar Kebbi ma suna kwaikwayon irin waɗannan abubuwa, suna cewa shin ana mai gida, ana mutum bai da mai gida, kai ka yi yara kuma ka ce kai baka da mai gida, zai yiwu?
Yana yiwa.
Ya ce to duk wanda ka je yana takama da bugun gaba bai da mai gida, to abin da ya dogara da shi gyaran ƙarfi.
To alal misali Al'amin. Abin da nika so in faɗa ba.
Na'am.
Wanda duk ka cin abu gidansu. Shi ɗaya ka faɗin wanka. Shi ɗaya ka faɗin bai da mai gida. Yanzu shi Usmanu wallahi in gane gashi. Allah a guda. Na rance da girman Allah bai faɗin ya taɓa ban magani.
Ya ce bai taɓa baka ba. Bai ce ya baka ba.
To ya to ya ce
Abin da ya ce dalilin da yasa bai baka ba, diba ya yi ga baka da da'a. Shi yasa an ka ɗauko ka daga gida an haka kawo mai kai.
Ya san takanar ta Kano ina iske har gidansu. Ce to ka ce ka taɓa ban magani. To ku maganin da ka taɓa ni.
To ya ce bai taɓa ma ce ya baka ba. Mai adalci, bai ma ce ya baka magani ba. Ya dai ce an ce shi baka magani ya hana ma saboda wasu halayya da ya duba da naka ba baka da da'a. Ko lokacin da ya ka aikin ka kana zanzari don ka shuɗin nan da ake zuwa ka samu da kuma yar sallamar da ya kai ma in kai mai wanki.
To kaga Kaga wanga duk shirme na mutane da kan sun ka baya an samu magana. Ni da littafi gidan daula. Ina cikin daula. Kai da yazzan babu abu gidanku.
Ah? Da yake cewa ko cikin gidanku ka bilayi ya bilayi ya yana hinka jama'a. Dun da ka ce bai da jama'a. Ya ce to ya yi imani da Allah ko cikin gidanku ka bilayi yanzu shi na hinka jama'a. Kaga wa babban magana ta.
Kaga hauka ne ta shiga ciki. Haba. Hauka ta shiga ciki.
To ba
Yanzu ni ban san mutum
kana da cikin gidanku bai hika jama'a ba.
Yanzu wallahi ni cikin gidansu na yi jama'a. Don wallahi wane na goyon baya na bai goyi baya ne ba.
Miya hujjaka?
Don wane ya san uwani na. Don wallahi wasa shi ka haɗin ƙane ne ya shirya mai. Shi wan Usmanu, shi ka haɗin Usmanu ya shirya mai wasa ya ce wallahi bai sai an ɗo iska. In ce to in gwada ma yadda aka yi ta. Tsakanina da Allah haka muka yi da shi. To Usmanu Mishan.
To, Jama'a, duka duka nan mun ka kawo shi ƙarshen shi wannan shiri namu na al'adunmu na gado na wannan lokaci, inda mun ka tattaura tare da Buhari Dan Manya, ya yi fashin baki, ya yi kuma martani akan wasu maganganu da sarkin taurin Birnin Kebbi ya yi, wato Usmanu Yaro ko Usmanu Ƙaru. To jama'a, muna ƙara godiya gare ku da irin haɗin kai da kuke bamu da goyon baya wajen bibiyar su waɗannan shirye-shirye da muke. Ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing duk lokacin da kun ka gani, saboda mutane su ma da yawa su gani su amfana. A madadin shi Buhari Dan Manya wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shi wannan shiri, sai Abubakar Lele Birnin Kebbi wanda yake ɗaukan mu hoto a duk lokacin da za mu gabatar da wannan shiri. Ni Alamin Sokoto da na shirya gabatar nake cewa ku huta lahiya.